A jiya ne dai Sadiq Sani Sadiq, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ya girgiza tebur. Sadiq Sani Sadiq ɗin da ya fito ne ya caccaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, sa'annan ya kira ta da azzaluma ƙarara. To amma tun ba a je ko ina ba, Sadiq Sani Sadiq ɗin ya fara fuskantar ƙalubale. Kamar yadda Aminu J Town ya rantse da Allah ya ce wallahi tallahi Sadiq Sani Sadiq ba don talakawa yake yi ba, don kansa ne, mafitarsa kawai yake dubawa.
Amma na rantse da Allah, ƙarya ne ya ce ya fito iya wannan maganar ne don kishin talaka. Wallahi wallahi ƙarya ne, don kishin kansa yi. Dalilai na da hujjoji na masu ƙarfi shine wannan mutumin su suka tallata Buhari. Lokacin da Buhari ya zo ya shekara 8, da ni da kai mun sani taɓarɓarewar rashin tsaro a arewacin Najeriya ƙaruwa yi. Haka Buhari ya sauka. Tun a lokacin muke ce musu kada ƙara mana tallan wannan jam'iyyar ta APC, saboda Buhari ya zo ya kasa, Buhari ya zo bai yi abin da ya kamata ba. Har Buhari ya gama shekara 8 ɗin shi ya sauka, arewacin Najeriya bata gyaru ba, wanda babu mutumin da muka taɓa kyautata wa zato irin Muhammadu Buhari. Muka ce to shikenan, tunda wannan jam'iyyar tasu ba za ta yi ba, kar a zuwa ƙara mana tallan APC. Mutanen nan suka fito tare da zugan Yahaya Bello, babu abin da basu faɗa ba, babu inda basu je ba, suka ƙara tallata mana Bola Ahmed Tinubu. Suna tallan shi muna kushewa, suna tallan shi muna ba ma yi. Haka har mutumin nan ya kawo kujerarsa. Akalla Tinubu yana neman shekara 3 akan mulki. An kashe Sarkin Gobir. Za ka iya nuna min bidiyon Sadiq Sani Sadiq da ya magana akan kashe Sarkin Gobir? Bello Turji ya tara mutane a mota, ya sa musu wuta da ƙananan yara ya ƙona. Wa zai iya nuna min bidiyon Sadiq Sani Sadiq da ya fito ya ƙalubalanci wannan abun? An yi ta'addanci kala nawa, an kashe mutane a Jos. Nan ɗan Jos ne Sadiq Sani Sadiq. A nan Jos kwanan nan an tara yara za su tafi kasuwa Birom, suka kashe su. Ku nuna min bidiyon Sadiq Sani Sadiq da ya magana akai. Zan iya irgo muku ta'addanci da aka yi sama da ƙwaya 100 a arewacin Najeriya, wanda ba mu taɓa ganin bidiyon Sadiq Sani Sadiq ya fito ya kumfan baki ba. Ba mu ce wanda ya zo ya yi yanzu kuskure ba ne, amma ku sani ba ya yi don ku ba ne talakawa, ya yi ne don buƙatar shi bata biya ba. Sannan ya ga zaɓe ya karato, gwamnatin nan bata yi da shi ba, bari ya fito su raina muku wayo, su nuna muku su suke kishin ku kafin su ƙara karɓo tallan wani. Kuma ku rubuta ku ajiye, za ku ce na faɗa. Kafin a fara zaɓe sai kun ga Sadiq Sani Sadiq ya ɗauko tallan wani ɗan takara yana cewa a yi shi a shugaban ƙasar Najeriya. Ya ga Tinubu ba sa yi da shi. Kai, ba uban da ya sai zo ya raina mana wayo a arewa. A gaba kashe mu ba ku yi magana ba.
To Aminu J Town, ni dai kai ya ɗaure game da lamarin. Ku ne dai kuka matsa ma influencers na Arewa namba, musamman 'yan Kannywood, cewa ba sa magana kan matsalolin arewacin Najeriya. Sannan wasu su daga ciki kuwa suka goyi ma bayan gwamnati har aka ba su buhunan shinkafa cikin azumi, nan ma kuka soke su kan cewa sun ɓoye matsalolin arewacin Najeriya, sun mara wa gwamnati baya saboda ɗan abin hasafi da aka ba su. To yanzu kuma an samu ɗaya daga cikinsu ya fito ya soki gwamnati, shi ma dai bai tsira ba, ya fito an ce ba dan Allah ya ba, ba dan talakawa ya ba. To dan Allah mece ce mafita? Mu je zuwa ga mai sana'a wanda shi ma ya fito ya raddi mai zafi wa Sadiq Sani Sadiq ɗin, wanda wasu ma har zaurensa suke a kafafen sada zumunta. Ashe haukan da yake a fim ba iya a fim ba ne, hauka ce da gaske.
Kai Gambo, Taniko, kiwon kare, ka kiyaye kanka, ka daina taɓa abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyaye kanka, ka kalle ni da kyau, ka san ni shekara 25 wallahi muna industry, tun ana fim kyauta, tun ana cewa Alin Huwait a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani, duk girmansa, ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta muke yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo ya wannan tafiyar. To kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry, ni ina sani ko. To wallahi ka kiyaye kanka, ka ja bakin ka kai shiru, kuma ka kiyaye haɗuwan mu da kai. Na rantse da Allah, barowar kama daga Jos din ai mun san komai. Ka kiyaye kanka, mu muna Tinubu, kuma mu 'yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyaye kanka, ka san ni na san ka. In kuma kere yana yawo, zabo yana yawo. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu. Siyasa ra'ayi ce kawai, kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Ba sai ka zo kana blackmailing ba, kana wani ka ai Tinubu ko kar a yi shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu. Ban taɓa fitowa ƙarar na ce ina yin Tinubu ba sai yanzu.
To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka ne ra'ayinmu. Aikin banza, aikin wofi, sha sha sha.
A hirar da ya yi da DW Hausa, Sadiq Sani Sadiq ya ce wannan bidiyo da ya yi, ya yi shi ne tsakaninsa da Allah, kuma ya rantse da Allah babu wani wanda ya sa shi ko ya tilasta shi yin wannan bidiyo. Sannan kuma ko gizo ba zai janye kalamansa ba.
Wannan gwamnatin ta Tinubu, wannan gwamnatin ta Tinubu, wallahi ba na ƙaunanta, kuma na yi nadaman tallata ta da na yi a baya.
Kamar kana daga cikin jarumai masu masoya, gaba da gaba gaba cikin jarumai masu masoya, kuma yaƙinan kana da masoya daga cikin 'yan jam'iyyar APC ɗin nan da kake ta sukan salon mulkinta. Ba ka tsoron su masoyanka da suke wannan jam'iyya ta APC su daina kallon fina-finanka ko kuma su daina nuna goyon bayan su gare ka?
Wallahi azim ba zan iya ja baki na in yi shiru waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da na fito na kyamaci abun ba. Duk ɗan arewa na gari, wallahi ban damu ba ka daina kallon fim ɗina dan dai na faɗi magana akan arewa. Na ce ana zaluntar arewa a wannan mulkin.
Kwanakin baya, Alai Sadiq, an ga hotunan ku tare da tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa. Baka gani mutane za su ga kamar shi ya ɗauki nauyin ku don ku soki ita kanta wannan gwamnati ɗin, tunda shi yana jam'iyyar adawa?
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan akwai wanda ya saka ni in to azumin da na yi kada Allah ya sa ya kada Allah ya sa in wayi gari. Babu mahalukin da ya sa ni. Ni na saka kaina. Wallahi azim idan muka ja baki muka yi shiru ba mu tunzura mun nuna fushin mu ba, wallahi azim zai zo kanmu a cikin ƙwaryan birnin da kake zaune, masifar ta iske ka. Salamu alaikum jama'a masu sauraro, sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jarumai a Kannywood.
Ka saki wani bidiyo da ya jawo cece kuce a kafafen yanar gizo da na sada zumunta, har kana roƙon gafaran al'umma game da zaɓen shugaba Tinubu da kuka yi a karon farko. Kamar me ya zaburar da kai har ka yi wannan bidiyo ɗin haka?
To abin da ya zaburar da ni, yanayin yadda abubuwan suke tafiya, yanayin yadda aka saka Najeriya a wani irin hali da bata taɓa tsintan kanta a ciki ba. Ba ma Najeriya ake magana ba, a'a, maganan arewa ake yi. Maganan abubuwan da suke faruwa a arewa. To abin da ya tunzura ni kenan. Wannan abin da ya tunzura ni abu ne da ya kamata a ce ya tunzura ka. Abu ne da ya kamata a ce ya tunzura duk wani mai sauraron mu a yanzu, in dai kai dan arewa ne kuma kana kishin arewa. Ba sai kana daga cikin garuruwan da waɗannan masifin suke faruwa za ka ji takaicin abin ba. Saboda idan kai baka ji abin ya tunzura maka zuciya ba, kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kano, ko kuma a'a kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kaduna, ko kuma a'a kai da kake zaune a cikin ƙwaryar tsakiyar birnin Katsina ko Sokoto ko Zamfara ko Kebbi.
To yanzu
Abubuwan da suke faruwa a ƙauyukanmu na arewacin Najeriya, wallahi azim idan muka ja baki muka yi shiru ba mu tunzura mun nuna fushinmu ba, wallahi azim zai zo kanmu a cikin ƙwaryan birnin da kake zaune, masifar ta iske ka.
Yanzu Sadiq Sani
Abu ne da ba wai ni kaɗai ya kamata a ce ya tunzura ba, duk mutumin da yake da kishin arewa ya kamata a ce abin nan da yake faruwa ya mishi zafi, ya tunzura.
To yanzu Sadiq Sani Sadiq, kamar ku 'yan fim haka za ku kasance kuna ta tallata mutane, daga baya kuma ku dawo kuna cewa al'umma kun tuba a yafe muku, tunda ba kanka ne farau ba?
Eh to ba zan yi kwatance da wasu ba, amma ni in person, ni Sadiq Sani Sadiq, ban taɓa aikata irin wannan abun ba. Ko wannan bara gurbin gwamnatin da na tallata ta a baya, na tallata ta ne saboda wasu dalilai, saboda a tunaninmu an yaudare mu da cewa wannan mutumin shi ya transforming Lagos, shi ya sauya Lagos, ya kawo mata ci gaba. Sai muke tunanin to wannan idan ya samu dama ai zai iya kawo waɗannan ci gaban a Najeriya gaba ɗaya. Ba mu sani ba, ashe yana da wani gilli a cikin zuciyar shi da shi kaɗai ya san menene ya ƙuduri niyya a cikin zuciyar shi. To shi yasa muke mai farkon bidiyo na an karɓa haka na ce astaghfirullah, astaghfirullah, na nemi gafara a gurin Ubangiji saboda na san cewa na aikata laifi, na ba da gudunmawa wajen tallata wannan gurɓatacciyar gwamnatin.
To amma wasu za su ce kamar ko don ba a janyo ka kusa da gwamnatin ba ne buƙatar ka bata biya ba, ko kuma kana.
To wani cikin gwamnati za a janyo ni? Ni ɗan siyasa ne? Ba ɗan siyasa ba ne ni. Ba na buƙatan ka bani wani aiki. Ni ɗan fim ne, da fim aka san ni. Harkan fim aka hana ni?
Aka kore ni? Ba harkan fim aka kore ni ba. A siyasan ni ina tallata ɗan takara, haka ne, aikina ne tallatawa, ba ɗan takara kaɗai ba, kowane irin product ka kawo min, mai kyau da mara kyau, in ka kawo min tallata, na duba na ga fahimta ta yi daidai, ilimi na yi daidai da in tallata, zan iya tallatawa. So babu zancen wai ba a dama da ni a wannan gwamnatin. Ba na buƙatar wani ofis, ba ɗan siyasa ba ne ni, fim na iya, fim nake yi. Kuma fim ɗin nan ina alhamdulillah ina alfahari da shi, ina samun duk wani abin da ya dace in samu a cikin fim, ba sai na je na durkusa na yi ƙaramin murya a ofis ɗin wani ba.
Kamar yadda
Ba sai na zo na tallata wannan gurɓatacciyar gwamnatin ba. Yanzu so kake in karɓo tallan APC ko kuma tallan Tinubu? A'a, ka gane, tallan APC ba ina iya yin tallan APC wa mutum, wani mutum daban, ka fahimta, ba wai tallata jam'iyya zan yi ba. Zan iya tallata wani ɗan takarar da na yarda da nagartan shi.
Kamar
Amma dai wannan gwamnatin ta Tinubu, wallahi ba na ƙaunanta, kuma na yi nadaman tallata ta da na yi a baya.
Kamar kana daga cikin jarumai masu maso gaba da gaba gaba cikin jarumai masu masoya, kuma yaƙinan kana da masoya daga cikin 'yan jam'iyyar APC ɗin nan da kake ta sukan salon mulkinta. Ba ka tsoron su masoyanka da suke wannan jam'iyya ta APC su daina kallon fina-finanka ko kuma su daina nuna goyon bayan su gare ka?
A Malam Usman, ka gane, wannan maganar da nake yi ba magana nake ta APC ko PDP ko ADC ko wata jam'iyya ko SDP ko wata jam'iyya ba. A'a, magana nake yi akan Arewa. Magana ne akan Arewa. Ban tallata wata jam'iyya ba. Abin da ne magana akan shine zaluntar Arewa da ake yi. Duk ɗan Arewa ɗan halali, ɗan halal, billahi allazi la ilaha illa hu, yana jin takaici, yana jin zafin abubuwan da suke faruwa da arewacin Najeriya. Ko da ko yana cikin wannan gwamnatin ta APC, wallahi azim yana jin zafi, sai dai kawai yana tsoron kada ya magana ya rasa tuwon shi. To ni to ba tuwo nake ci a ciki ba, ko da ina cin tuwo a ciki, a irin zuciyar da Allah ya min, wallahi azim ba zan iya ja baki na in yi shiru waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da na fito na kyamaci abun ba. Duk ɗan Arewa na gari, wallahi ban damu ba ka daina kallon fim ɗina dan dai na faɗi magana akan Arewa, na ce ana zaluntar Arewa a wannan mulkin. In dai akan shi ne zaka daina kallon fim ɗina, walillahi alhamdu, wallahi ka daina kallo.
Kwanakin
Ba damuwa ba ne. Ni abin da ake ma Arewa ne yake min takaici. Duk ɗan Arewa ɗan halal kuma dole zai ji zafin wannan abin da yake faruwa. Idan aka gyara, falillahi alhamdu, sai mu dawo mu ƙara tallata su. Amma billahi lazi, a wannan kadamin da ake tafiya, a wannan kadamin da ake tafiya, irin abubuwan da ake ma Arewa, ake ciccire ma Arewa fuka-fuki, ake ma Arewa ɗauki ɗaiɗaya, ake ma Arewa takun da aka ga dama, ba dama ɗan siyasa ya fito a Arewa a ga zai motsa, yanzu nan za a nemi a karya shi, ko ɗan waye ko ɗan uban waye. Me yasa haka yake faruwa? Me yasa hakan baya faruwa a kudancin ƙasa? Shin babu 'yan siyasa ne a kudancin Najeriya?
Kenan waɗannan
'Yan Arewa ne kaɗai 'yan siyasa, ko kuma a'a, 'yan Arewa ne kaɗai suka yi mulki a baya? Ka duba duk irin abubuwan da suke faruwa, kuma mun ja baki mun yi shiru.
Kenan waɗannan
Wallahi azim, a wannan tafiyan da muka ɗauko ta wannan gwagwarmaya, wallahi azim, duk abin da zai same mu sai dai ya same mu, amma insha Allah ba za mu ja baki mu yi shiru a ci gaba da taka Arewa muna ji muna gani ba. Allah ya ba mu damar da za mu fito mu yi magana kuma mutane su saurara. Wallahi za mu ci gaba da magana insha Allah, sai mun ga an gyara da yardan Ubangiji.
Kenan akwai yiwuwar cewa idan an gyara za ku dawo ku bi shi shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Idan an gyara, Arewa ta samu zama lafiya, mu kai zaman lafiya kawai ma, mu a samu zaman lafiya Arewa, kada a yi aikin komai, kada a kawo mana wani ci gaba na komai, kawai mu samu zaman lafiya Arewa, wallahi falillahi alhamdu, mu mun gode. Addu'ar mu kenan kullum.
Kwanakin baya, Alai Sadiq, an ga hotunan ku tare da tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa. Baka gani mutane za su ga kamar shi ya ɗauki nauyin ku don ku soki ita kanta wannan gwamnati ɗin, tunda shi yana jam'iyyar adawa?
To, idan mutane suka yi wannan tunanin, ganin daman su ne, bakin su ne, suna da dama su faɗa haka, amma ni dai abin da na sani shine babu mahalukin da ya saka ni wannan aikin da na fara. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan akwai wanda ya saka ni in to azumin da na yi, kada Allah ya sa ya kada Allah ya sa in wayi gari. Babu mahalukin da ya sa ni. Ni na saka kaina, ni na yi da kaina, Ni kuma zan ci gaba da yi da yardan Ubangiji.
Kawo yanzu ka yi
Mu dawo kan wannan magana, kada mu bar kan wannan magana. Da na yi tunanin in yi tafiyar Atiku, amma maganar da nake gaya maka a yanzu, wallahi na fasa. Na fasa. Sai na ga wanda ɗan takarar da hankali na ya kwanta da shi, na yarda cewa zai yi wa Najeriya abin da ya dace. Kowane ne, kowane ɗan takara ne, in na gaya mun kowane ne shi, wataƙila ta iya yiwuwa ko Atiku ko shi wannan idan ya gyara, ko wani ɗan takarar idan na gaya mun na yarda da ingancin shi, ina iya tallata shi.
Kamar Kamar saƙon da kake ga shi wannan bidiyon ya isar, kana ga ya isar wa al'umma ko kuma har yanzu akwai saura?
Aiki na ne. Ai da saura. Wannan somin taɓi ne. Somin taɓi ne wannan. Ai wannan gwagwarmayar da muka fara, bakin rai bakin fama, Malam Usman.
Yanzu aka fara kenan.
Yanzu aka fara, insha Allah kuma saƙon zai isa, yana kan isa ma kuma insha Allah kuma za mu ci gaba da yi kamar yadda muka fara sai inda ƙarfin mu ya ƙare insha Allah.
Baka duk da cewa ka ce ko da a kan ranka ne, baka tsoron ko a kamu ko kuma wani abu da za a yi maka?
Amma Usman, na fa ga ɗan gwagwarmaya a duniya iri daban-daban. Duk ɗan gwagwarmayar da na gani a duniya wanda nake kallon shi, babu wanda ya taɓa yin gwagwarmaya cikin kwanciyar hankali. Ya sha ɗauri, wasu sun sha ɗauri, wasu sun sha duka, wasu an kashe su ma ba sa doron duniyar. Amma sun bar legacy mai kyau a duniya, sun bar tarihi mai kyau. ‘Ya'yansu suna alfahari da su, ‘yan uwansu suna alfahari da su, a yau Afirka tana alfahari da su. Saboda haka wallahi ban damu ba, duk abin da ya same ni Allah ya ga zuciya na, Allah ya san dalilin da yasa nake wannan gwagwarmayar. Wallahi ba na nadamar duk abin da zai same ni akan wannan hanya. Insha Allah in dai dan Allah nake, Allah zai kare ni.
Mun gode da wannan dama da ka bawa DCL ta tattauna da kai.
Na gode ƙwarai da.